Baiti na gaba, marhaban ya ahla baitil Mustafa, marhaban ahla taraki was safa, marhaban ya man kasakum wasdafa, qad gadawtum minhu qa'an safsafa, baitukum ma awa jami'il muttaqina. Mala ya ce marhaban, oyoyo maraba ya ahla baitil Mustafa, ya iyalai na gidan zababban Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marhaban, maraba da sauka, ahlat taraki ya kuma abota ɗaukaka, wasafa da tsarkaka da tsaftata. Nan safa asali safa'u ne, an yi ƙasarul mamdudi wanda ya halatta a waƙa. Marhaban ya man kasakum wasdafa, lale maraba ya waɗanda manzon Allah ya tufatar da su, wasdafa kuma ya tsarkake ku ya zaɓe ku. Nan malai yana nuni zuwa ga matsayin Ahlul Baiti da irin matsayin da suke da shi, wanda a aqidan mu shine annabawa ne kawai suka fi su. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai iyalan gidansa, sannan sai a tawo sauran sahabbai na gari da sauransu, a tawo hatta bi'ai, a tawo ƙasa. Shi yasa can a wata kasida malai yake nuni zuwa ga haka, yake cewa fa hallaka bisaqalaini idlun wa in ala adal anbiya fi ma rawatu lanal kutub. Shin wai akwai wanda yake makwatanci sa'a wanda za ka kwatanta shi bisaqalaini da ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa in ala, ko da ku wannan mutumin ya ɗaukaka duk irin matsayinsa, adal anbiya, in banda annabawa. Aqidan mu annabawa sun fi Ahlul Baiti, amma fa duk in ba su kuma ba wani sahabi da ya kai Ahlul Baiti matsayi da girma. Adal anbiya, in ji malam, fi ma rawatu lanal kutubu, kamar yadda cikin abin da littattafai suka rawaito mana, ba wai kawai ra'ayi haka muka gani ba, a littattafai ne suka nuna haka cewa matsayin su annaba kawai zaka cire. Wadunaka fil gabara, malam ya ce ka duba ƙasa, wadunaka fil khadara, ka duba sama, yaminan shimalan, ka duba hagu ka duba dama, dunaka shirq wal garbu, ka duba gabas da yamma, duk ka duba zaka ga irin su Ahlul Baiti ahlul kisa'i. Fa hal liula ahlul kisa'i mushabihun, shin wai yanzu akwai makamanci ga ɗaukakar ahlul kisa'i? Wa hal lahumu darbun fi rabi miqdarihim, shin wai yanzu akwai wata gwadabe, wani hanya da za a bi a zo farfajiyar girman su a raske su? Wa hal usratun, shin akwai wani family tarqa ila nahwi arshihim da za ta ɗaukaka zuwa ga kan gadan al'arshin su na matsayi? Mata, yaushe haka zai faru? Wa ila man yantami zalika sirru, waɗannan jama'ar zuwa ga wa suke intima'i, zuwa ga wa suke jingina da har za a haɗa su da iyalan manzon Allah da ahlul kisa'i? Allah ya ba mu albarkarsu. Saboda haka shine malamin yake nufi marhaban ahlat taraqi wasafa. Marhaban ya man kasakum kuma yana nuni zuwa ga hadisin da ya zo mashhuri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an saukar da inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira, sai zama manzon Allah ya ɗau mayafinsa ya lulluɓe su, da Fadima da Hassan da Husaini da Imam Ali da shi na biyar, ya zama ya lulluɓe su ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan su ne iyalan gidana. To shine marhaban ya man kasakum wasdafa. Sai ma ya ci gaba da cewa qad gadawtum minhu qa'an safsafan, haƙiƙa kun zama qa'an wata farfajiya, safsafan wadda take madaidaiciya, miƙaƙƙiya, saitattiya, minhu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qa'an safsafan shine farfajiya. Alqa'u jam'i ne na alqa'atu. Alqa'atu kamar guri wanda yake mai girma, kamar hall haka, shine alqa'atu. To alqa'u shi kuma sai ya zama mai jam'in sa. To kun zama kamar wata farfajiya ce madaidaiciya, miƙaƙƙiya, saitattiya, minhu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baitukum, gidanku ya ku ahlul kisa'i, ma'awa jami'il muttaqina, shine matattara, gurin da ya haɗe dukkanin masu tsoron Allah, nan ne matattarar su, gurin zaman su.